Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign, wanda Malam Mubarak M Sani ke gabatarwa. A kullum kun san cewa yana kawo muku ilimuka masu daban-daban, musamman wanda suka shafi ɓangaren taurari ko kuma ainihin duba tafin hannu. A yau kusan za mu ci gaba da bayani akan wannan shiga rana burujin Sumbula wanda muka ɗan bari a baya. Sannan kuma akwai sanarwa da muke yi a koda yaushe cewa akwai waɗanda suka ba da aiki don a yi musu aiki, amma kuma lambobinsu sun riga da sun ɓuya ko kuma wani abu daban. Za ku iya tuna malam ta wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don gudanar muku da wannan aikin da kuka bayar. Insha Allahu. Ba zan cika ku da surutu ba. Akaramakallahu, bismillah.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Alhamdulillah, kamar yadda muke bayani, mata masu son family planning. To muna dai ƙara jaddada kullum akwai abu da muke badawa, laya ce ƙarama za a baki ɗaura. Insha Allahu sai sanda aka cire ta, ko duk sanda za a yi jima'i za a iya sata. Yawwa, insha Allahu za a daɗe sai adadin lokacin da ake so Allah ya kawo juna biyun, to sai a cire, sai a daina amfani da ita. Insha Allahu. Saboda wasu da yawa suna complain sun yi aiki da wani family planning ko ya haifar musu da wata matsala, to ga sauƙi ta samu. To alhamdulillahi, burujin Sumbula kamar yadda muka fara karatunsa a watan baya, mun yi karatu da yawa, to Allah bai nufa mun kammala karatuttukan ba.
Na'am.
To yau za mu kawo bayanin masu burujin Sumbula ɓangaren maza tun daga fuska na ɗaya, fuska na biyu, fuska na uku da ƙaddaran rayuwarsu. Karatun na da yawa amma za mu kawo a taƙaice. Idan Allah ya kai mu zama na gaba za mu kawo ɓangaren mata.
Na'am.
Insha Allah. Amma akwai karatuttuka da yawa na Sumbula mun ba su a baya. Mun yi su suna nan mun ɗaɗɗora. Wannan ciko ne.
Na'am.
To burujin Sumbula wato duk mutumin da aka haifa a cikin lokacin da rana take burujin Sumbula, ko wanda yake da burujin Sumbula ɗin, to zai zama mutum ne, wani yakan zama mutum fari. Wani yakan zama fari, wani yakan zama gashi nan dogo mai cikakken jiki. Mafi yawancinsu ɗaiɗai ne za ka samu su gajeru gaskiya.
Na'am.
Mai wato ko ka gansu su ba dogaye ba, su ba gajeru ba.
Na'am.
Amma suna da cikan jiki da ƙarfi da lafiya. Amma mafi yawancinsu an fi samun dogaye. Wani lokacin shi sura akan yi gadon sa.
Na'am.
Abin da ka aura shi za ka haifa wani lokaci.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah sarki.
Mutum ne mai kishi sosai kuma mai son mata da sosai.
Na'am.
Yana matuƙar son mata. Sai dai yana iya samun wata matsala ko wata bala'i, Allah shi kyauta.
Amin.
Daga wata mace da take kusa da shi.
Na'am.
Ko abokiyar hulɗarsa wacce za ta iya kawo masa asarar dukiya ko ta ɓata masa suna.
Subhanallah.
Allah shi kyauta.
Amin.
Wani ma in ya sakaci matan da ya aura ne. Sannan amma kuma idan Uɗarid, wato Mercury kenan, tauraron Uɗarid shine Turawa suke ce masa Mercury.
Na'am.
Idan ya dube shi, shi kuma wannan burji na Sumbula shine Virgo a Turanci.
Na'am.
Idan ya dube shi, wato zai zama mutum mai arziki, masani, alƙali ko mai hukunci.
Na'am. Na'am.
Yawwa, idan wato bai dube shi ba, bai masa duba mai kyau ba, wancan idan ya masa duba mai kyau kenan.
Na'am.
Idan kuma bai masa duba mai kyau ba, to zai zama akasin haka.
Subhanallah.
Idan ciwo ya same shi ranar Litinin, to yana iya kasancewa da ciwon, wato ciwon gaɓoɓi da kuma gwiwa da kafaɗu.
Na'am.
Musamman in cuta ya same shi ran Litinin, to yakan iya zuwa masa haka.
Na'am.
Wani lokacin ma ko ba ran Litinin ɗin ba.
Allahu akbar.
Wato yana da fuskoki guda uku.
Na'am.
Fuska na farko, wato wanda rana ta dube shi, mutum ne Man nazara ilayhi shamsu kenan.
Na'am.
To yana zama fari mai ɗan rawaya kamar rana haka.
Na'am. Eh.
Yana da gashi mai rawaya, dogo mai daraja, yana da daraja haka da natsuwa, baya yawan dariya.
Na'am. Na'am. Na'am.
To zai fuskanci abubuwa masu wahala da jarrabawa a rayuwarsa, kuma ana iya zarginsa da al'amuran da suka shafi zubar da jini.
Na'am.
Eh, Allah shi kyauta.
Amin.
Wani aka yi rashin sa'a zai zama mai zubar da jini ne.
Na'am.
Ko kuma a masa wani zargi. A fuska ta biyu, idan Uɗarit ya dube shi yana zama fari,
Na'am. Na'am.
Kuma mai gashi mai kyau.
Allahu akbar.
Mutane suna matuƙar ƙaunarsa.
Na'am.
Sai ka ga manyan mutane suna abun nan saboda yawancin masu wannan burji na sumbula suna da amana.
Na'am.
To manya na son su sosai. Zai samu matsayi mai girma.
Na'am.
Kuma mutane ne wanda ko da da wasa suka yi tunanin abu ko su kawo shawara, in abu sai kaga ta bulle ta zama alkhairi.
Allahu akbar.
Shi yasa manya ma'abota mulki ko kasuwanci suka san saboda in suka kawo shawara za a abun nan.
Za ta tabbata.
Sannan yana da kima a idon mutane. Mai son kansa ne wani lokaci.
Na'am. Na'am.
Yana da basira kuma yana da alama a bayansa ko wani tabo a wato a kumatunsa haka.
Na'am.
Yana fuskantar jarrabawa da yawa, amma yana da ƙaunar 'ya'yansa.
Na'am.
Mutum ne wanda yake ƙaunar 'ya'ya kuma yana samun farin ciki daga 'ya'yan nasu.
Allahu akbar. Allah sarki.
Daga 'ya'yan nasa kenan. Sai fuska ta uku, kun ga ya zama mai burjin sumbulan ma kala uku ne.
Eh.
Kowane burji da za ka ji daga Himlu zuwa Hutu kowanne kala uku ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Haka matan ma kala uku, mazan ma kala uku.
Na'am.
Ka gani? Himlu kala uku, Sauru kala uku.
Su ma.
Eh, kamar yadda turabai suke uku, nari uku, hawari uku.
Allahu akbar kabir.
To su ma a ukun sun sake kaso uku uku.
That. Allah kenan.
Eh, sai fuska ta uku, idan Mars ya dube shi wato Murik.
Mm. Na'am.
A Murik a turance suna kiran duniyan da Mars. Duniyar Mars zai zama wato yana da ɗan duhu, gajere mai ɗan jiki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yana da duhu. Yawanci sukan zo a baƙaƙe kuma mai gajere ne, kuma ba su cika tsayi ba, suna da ɗan jiki.
Na'am.
Baya yawan dariya. Kaga a sumbulan muna da dogaye gabza gabza wanda a yawanci na sha ganin sumbula wanda suke harkan irin dako na buhu.
Ikon Allah. Mm. Akwai lalle kam. Eh.
Kaga mutum ya saɓa buhun hatsi.
Shi kaɗai.
Eh, eh, ko dako irin na kasuwa.
Subhanallahi. Haka.
Ƙarfafa ne, suna jin ƙarfi.
Tun ya ɗauki dila.
Eh, idon safari ne sosai.
Lalle kam. Na'am.
Allah zai ba shi 'ya'ya maza da mata. Zai fuskanci sauyin wurare da kuma yanayi na damuwa.
Allah sarki.
Zai ɗan caccanza wurare ko ya zauna a nan unguwan ya tashi a nan unguwan.
Na'am. Na'am.
Yana iya yin kuskure da zai yi nadama a kansa.
Na'am.
Allah shi kyauta.
Amin.
Zuciyarsa tana yawan cika da tunani saboda wato ko tafiya yake yi, amma a ƙarshe alheri zai bayyana a gare shi bayan ya fuskanci wahalhalu.
Na'am. Na'am.
Wani zai ta yawon gidan haya ne, wani kuma zai ta yawon gari gari.
Na'am.
Zai haɗu da masoyi kuma alaƙa za ta ci gaba da wannan masoyin.
Allah sarki. Na'am. Eh.
Sai dai ya kiyaye sirrinsa daga mutane saboda akwai masoya da maƙiya.
Na'am. Tabbas.
Yauwa. Idan yana son kariya a rubuta masa wato a rubuta masa hirzi.
Na'am.
Eh, lallai domin kariya a rubuta masa hirzi.
Mm. Na'am.
Eh, saboda kariya. Eh, a dinga a nema kariya sosai.
Na'am.
Eh, saboda maƙiya.
Tabbas.
Eh, gidan rayuwarsa. Yauwa. Nan za mu tashi a gidan rayuwarsa.
Na'am.
Za mu ja karatun da gudu saboda lokaci.
Na'am.
Abin da ya sa mu dunƙule karatun ya tsayi saboda mun makara.
Na'am.
Kuma gashi muna da karatuttuka da yawa a gabanmu.
Gaskiya ne.
Eh, gidan rayuwarsa. Rayuwarsa mai kyau ce saboda a Sumbula da Uɗarit suna nuni da tsaftatacciyar hanya da nasara.
Na'am.
To zai sadu da mutane daga nesa da bai taɓa gani ba, bai taɓa ganin su ba.
Na'am.
Eh, har jikokinsa, wato har jikokinsa Zai sadu da su a duniya. Zai yi farin ciki, zai samu farin ciki da waraka daga damuwa, kuma zai haɗu da wanda yake so suna son sa.
Na'am. Allah sarki. Na'am.
Zai kasance cikin ni'ima da bai taɓa zata zai gan shi a ciki ba.
Na'am.
Sai gidan kuɗinsa, gidan dukiyarsa kenan. Wato rayuwarsa mai kyau ce, zai rayu cikin aminci da nasara. Zai haifi ɗa mai karatun Alkur'ani wanda zai zama rahama a gare shi.
Na'am.
Sai gidan 'yan uwansa. Zai kasance abin tinƙaho a gun 'yan uwansa da soyayyar wasu daga ciki zai samu.
Na'am.
Sai gidan iyayensa. Yana da dacewa wato da tafiye-tafiye.
Na'am.
Zai kuma amfani daga mutane bayan ya yi tafiye-tafiye, zai samu kuɗi daga iyayensa ko gashi nan.
Na'am. Na'am.
Sai gidan 'ya'yansa. Zai sami 'ya'ya maza da mata, yana matuƙar son 'ya'yansa, mutum ne wato mai son 'ya'ya.
Allahu akbar.
Sai gidan cututtukansa, mafi yawancin cutarsa tana da alaƙa da majina
Allah sarki.
da ciwon gwiwowi.
Na'am.
Kuma ya dace ya riƙa amfani da itirafal da zuma.
Na'am.
Na wato itirafal da zuma.
Na'am.
Wani abu ne dai an je kamar kurmi haka za a iya yiwuwa a same shi.
Na'am. Na'am.
Sai gidan mata, gidan aurensa kenan. Zai auri mata huɗu, wata za ta mutu a ciki, wata kuma za su rabu da saki. Allah shi kyauta.
Amin.
Sai ya rage, wato sai ya rage, sai matan sun rabu sun dawo guda biyu wanda za su iya yi masa makirci kuma a ciki.
Subhanallah.
Allah shi kyauta.
Subhanallah. Amin.
Sai gidan tsoro da mutuwarsa. Yana nuni da haɗarin mutuwa. Kusa da wato to lallai kam akwai yanayi yana faɗawa hatsari na mutuwa a farkon rayuwarsa.
Na'am. Subhanallah.
Amma idan shekarunsa suka ɗan ja, to zai yi tsawon rai.
Suka ɗan ja. Eh. Alhamdulillah.
Amma a farkon rayuwarsa yana fuskantar barazana na mutuwa.
Na'am.
Sai gidan tafiye-tafiyensa, mafi dacewa ya yi tafiya ranar Juma'a da safe, yana fuskantar Ka'aba.
Na'am. Na'am.
Zai samu, wato zai je aikin hajji.
Eh.
Kuma in Allah ya yarda zai je ziyarar Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai gidan wato gidan daraja da mulkinsa.
Na'am.
Yana nuni da cewa zai zamo wato a cikin alheri da albarka.
Allah sarki.
Zai zama abin dogaro ga danginsa. Zai gaji iyayensa da ƙannensa.
Na'am. Na'am.
Zai kasance mai daraja da gata da kima a idon mutane.
Allah sarki.
Malam ya ce ‘ya'yansa za su biyo sawunsa cikin daraja da arziki, amma ba za su yawaita ba ‘ya'yansa.
Na'am.
Sai gidan fatansa da kuma cikan burinsa. To, idan ya kalli wata a wannan yanayi, ya kalli fuskar wato ya kalli wata, wato ya kalli wata, to idan zai yi barci ya kwanta a gefen dama yana kallon gabas, wannan shine baccin da ya kamata ya dinga yi, shine kuma baccin salaye.
Na'am. Na'am. Na'am.
To in Allah ya yarda, Allah zai masa albarka a duniya da lahira. To sai gidan maƙiyansa da masu hassada.
Allah sarki.
Maƙiyansa mutane ne masu hassada da ƙiyayya a gare shi. Suna iya yin ƙoƙarin cutar da shi ko su hana shi wato samun haihuwa ma. Allah shi kyauta.
Subhanallah. Amin.
Ko su gashi nan dai. Allah zai kare shi daga makircinsu amma.
Alhamdulillah.
Zai tsira daga cututtuka amma ya yi hattara da masu hassada.
Na'am.
Amma a lafiya ta jiki kam zai samu.
Ya sarki.
Sai abokansa da wato akwai wato abokansa da ya dogara da su suna cin arzikinsa, mafi yawancinsu wasu za su dinga cutar da shi.
Na'am.
Mafi dacewa gare shi ya sa zoben azurfa Wanda yake silba. To mutumin da aka haifa a cikin burjin Sumbula Bago a turance yana da halin, wato yana da hankali, mutum ne mai kishi, son tsafta, natsuwa, zai yi fama da jarrabawa da yawa, amma a ƙarshe Allah zai ba shi nasara da arziki da daraja insha Allahu a rayuwarsa. Sannan matattakin da ya kamata ya aura don samun buɗe da ɗaukaka su ne irin sa Hafsa, Halima, Sa'adiyya, Sumayya da duk sunan da ya fara da H ko S. Sana'o'i kuma zai iya yin sana'ar da ya danganci magunguna, turarurruka, dillancin abin hawa, wato noma, kiwo, siminti, bulo da sauransu. Sannan kuma a ɓangare na abin da ya danganci kwas ɗin karatu, zai iya karantar harkar lafiya da ɓangaren pharmacy. Duk wani ɓangare na lafiya zai iya yi, amma musamman ɓangare na pharmacy to zai samu buɗe da ɗaukaka. To garurukan da ya kamata ya je don samun buɗe da ɗaukaka a Najeriya su ne akwai irin su a Bauchi, Jigawa, Zamfara, Sokoto. Su ma in Allah ya yarda idan ya je waɗannan garuruka zai samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah. Sannan kuma su masu wannan burji, idan kana wani shugaba, kana so kana ma'ana kana shugaba, kana so ka samu masu iya ba da shawara wanda yake kuma za su zauna da kai gaskiya da amana da kuma shawara mai kyau, to ka nemi mai irin wannan sumbula ka sa shi a ƙarƙashinka. In Allah ya so ya yarda za ka samu nasara da yardan Allah. Wannan shi ne karatun da muka kawo na masu burjin sumbula maza. Saura kuma na mata za a saurare mu, shi ma za mu zo da karatunsu na gaba. Daga shi kuma za a ci gaba da jin karatun mizanin zai ta tafiya. Daman ƙariken karatun baya ne.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, kafin mu karkare ga ainihin wannan karatu na ƙarashin Sumbula, akwai duka masu tambaya wanda suke turo tambayar su da ainihin a cikin tambayar comment section don cewa a karama kalla akwai wanda ya yi tambaya ya ce wanne aure ne a wanda idan mutum ya yi zai iya fuskantar matsala, tunda ana yawan faɗin aurarraki masu amfani masu alkhairi, to wanne aure ne idan mutum ya yi zai iya fuskantar barazana a rayuwarsa?
To akwai auren uku, akwai shida, akwai tara.
Na'am.
Tunda shi huɗu na masu rufin asiri ne.
Na'am.
Ga wanda yake yawo ma, musamman ma'aikatan gwamnati suna iya samun kuɗi da huɗu.
Na'am.
Tara ma ga wanda yake yawo zai iya watanni ko shekara baya ƙasa ko garin da matansa yake, wani yana iya samu.
Na'am.
To idan muka fara, akwai auren ɗaya.
Na'am.
Shi ma yana daga cikin mai takaita al'amurka.
Na'am.
To amma ɗaya malamai sun yi ittifaƙin cewa kawai mai aikin ɗamara na iya samun buɗi da auren ɗaya. In ya kai sa'a.
Na'am. Na'am.
Sai dai dole harkokin kuɗi zai dinga haƙuri. Zai dai samu promotion.
Na'am. Eh.
Sannan kuma ga wanda aka samu matsalubanci ko digiri Celsius ko kuma auren ɗayan ya zama na sa'idi ne, za ka ga ya samu buɗi sama da wanda ba hakan ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan narin mutum yana iya ɗaukaka da auren ɗaya idan ya kai sa'a.
Na'am. Eh.
Eh, saboda gidansa ne.
Na'am.
Amma ka ga ma'i da turabi suna shan wahala a auren ɗaya.
Allahu akbar.
Sannan kuma auren uku, hawa'in mutum in ya kai sa'a yana ɗaukaka da auren uku.
Na'am.
Eh, yana iya samu da auren uku, ba zai wahala kamar sauran burjai ba.
Eh.
Ko da ya shiga hau.
Na'am.
Musamman in sa'idin uku ne, tunda shi ma akwai sa'idi mutum zai na hisi.
Na'am.
Shi kuma auren ɗaya babban illan da ba a so a yi fati.
Na'am.
To shi auren uku kaga shi ma yanda yake. Wasu sukan yi sa in akwai matsalubanci sai ka ga wani auren uku yana yayi kuɗi, amma kuma ƙarshe za ka ga dai rashin musharaka a aure takan ba da sakamako mara kyau a gaba.
Eh. Eh. Na'am.
Ko ka ga mutum da ka samun kuɗi ana masa fashi da makami ko hatsari ko lalura wanda aka kasa gane kanta kamar irin sa auren shida.
Subhanallah. Mhm. Mm. Na'am.
Wani ga kuɗin amma matsala ne yau daban na gobe daban. Ga kuɗin amma babu daɗin rayuwa.
Subhanallah. Subhanallah.
Wani kuma tara idan an yi sa'a an samu haɗuwan wannan Maɗalubanci ko tafiyan digiri ya kyau.
Na'am.
Wani inda kuɗin ma shi ma za ka ga ga yawan rikici.
Mm. Mm.
Ba a zaune lafiya ga kuɗin dai kuma.
Subhanallah.
To duk dai rashin dai wannan musharaka a aure matsala ce.
Na'am.
Ana son aure ko ya zai zo, gara a rasa komai banda musharaka.
Gaskiya ne.
Iyaka na san ɗabi'unka, ka san ɗabi'una, kowa ya zauna da kowa lafiya.
Na'am.
Eh, kowa ya nemi sanin ɗabi'un kowa.
Na'am. Gaskiya ne.
A zauna lafiya.
Na'am.
Yauwa, dama shine amfanin sanin ɗabi'a ɗin.
Na'am.
Eh, insha Allahu.
Na'am.
Saboda zaman lafiya.
Na'am.
Eh, insha Allahu.
To alhamdulillah.
To lallai wannan su ne kuma in Allah da wanda suka yi nisan aure abubuwa baya tafiya.
Eh.
Akwai taimako da muke a kai. Za mu haɗa maka taimakon gari zai ɗan warware. Sai a faɗa maka matan da ya kamata ka ƙara.
Na'am. Na'am.
Wani ma idan ya kai sa'a kafin ya ƙara ma sai ya daɗe kuma garin ya warware.
Na'am.
In sa'a ne fa.
Gaskiya ne.
Amma dai ƙarin shi ne kat.
Na'am. To Allah ya sa mu dace.
Eh, ƙarin shi ne kankat.
Allah ya sa mu dace.
Yauwa, to wani zai ce maka bai da kuɗin ƙari.
Na'am.
To akan masa wannan aiki na gyara.
Na'am.
Eh, sai ga an ɗan samu sauƙi.
To masha Allah.
Eh, insha Allahu.
To akramakallahu, ga wani mai tafin hannu da ya turo tafin hannunsa, yana so ya ji yadda ƙaddararsa take da kuma yana so ya ji ƙaddararsa da kuma ainihin al'amuran da Allah ya tabbatar masa.
To alhamdulillah, shi mai wannan hannu a gaskiya kawai dai bai da lafiya.
Na'am.
Ya je asibiti a masa test, kuma a bayan da harkokinsa suke tafiya yanzu komai nasa baya tafiya yanda ya kamata.
Mm. Na'am.
Komai nasa baya tafiya.
Subhanallah.
Sannan kuma cikin shekarar nan in Allah da zai samu buɗi fiye da inda yake zato.
Na'am.
Sannan ga wata Maryam nan da za su yi alaƙa da ita.
Allah sarki.
Eh, ga kuma zuwan wasu kuɗi nan masu nauyi.
Na'am.
In Allah ya yarda kuma zai yi baƙi daga nesa, musamman 'yan uwa.
Na'am.
Zai fita daga cikin matsala zuwa waraka.
Na'am.
Ma'ana dai zai samu sauyin rayuwa.
Eh.
Insha Allah.
To alhamdulillah. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun ji yadda malam ya mana magana dangane da ainihin masu burji, musamman ma wanda zai yi auren gidan ɗaya da auren gidan uku. Wanda ya yi wannan tambayar, Allah ya sa ya saurari wannan bidiyo. Da fatan subhanahu wata'ala zai ƙara mana albarka. Za ku iya amfani da wannan dama ku yi kira ta wannan lambobi ko ku yi WhatsApp akan dukkan abin da yake damun ku, sai ku gaya malam, Allah ya za a samu waraka. Kana wannan cibiya tana ba da magunguna daban-daban kala da kala insha Allahu. Sannan kuma malam yakan so za ku turo tafin hannunku don gaya mu ƙaddarar ku da kuma abin da yake damun ku. Abubakar Hussein Aran ma nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullah.